To ga waɗanda ba su taɓa zuwa Yola ba, bari mu nuna muku yadda birnin Yola yake a taƙaice. To nan da kuke gani saman tasha ne na Vinikilang a ƙaramar hukumar Girei, inda muka faro tafiyar namu muke gangarawa a saman tashar Vinikilang. To yanzu dai yadda kuke gani, har yanzu mun kama hanya muna tafiya, za mu shiga birnin Yola. To nan ƙaramar hukuma ce da ke kusa da birnin Yolan. To tuni muka hau kan gadon Jimeta, wanda ke zama wa babban gada mai ƙafafu 30. To yanzu mun kama hanya kenan muna sharɓa gudu, za mu shiga cikin garin Jimeta kamar yadda kuke gani. To ga mu nan dai har yanzu muna kan gadon Jimeta. To tuni muka sauka kan gadon Jimeta, mun kama hanyar anguwan nan na Shinko da ke cikin garin Jimeta. A yammaci ne muke tafiya, gashi nan dai mun iso kusa da layin Shinko muna tafiya. To gashi yamma ya fara yi kamar yadda kuke gani, an fara samun duhu. To mun iso junction na Dobeli. To muna ƙoƙarin shan kwana a junction na Dobeli cikin garin Jimeta. To ni fa yanzu fa waɗanda ba su sani ba, mun shiga birnin Yola gashi nan. To mun kama hanyar shiga cikin gari. To yanzu mun ɗauki hanyar nan na Dobeli inda za mu tafi Mubi Roundabout. Mun kusa dab da kusa da makarantar Dobeli. To mun isa makarantar Dobeli Secondary School kusa da police station. Mun kama hanya, to mun ɗauki hanyar Mubi Roundabout. Ga mu nan mun wuce junction na Ilori Street, mun kama hanya muna tafiya. To tuni muka kusa da Mubi Roundabout gashi can yauwa. To mun iso Mubi Roundabout gashi nan a cikin garin Jimeta. Yanzu mun iso tsakiyar birnin Yola kenan kamar yadda kuke kallo wannan shatale-tale muna zagawa, wato Mubi Roundabout. Wannan shine Mubi Roundabout. Yanzu mun kama hanyar tafiya shopping complex kusa da, yanzu muna kusa da First Bank na shopping complex kamar yadda kuke kallo. Mun kama hanya muna tafiya, mun iso kusa da junction na 'yan kaji na gate na shopping complex kenan. Kamar yadda kuke gani a gefen nan, gashi nan ga shopping complex. Yauwa, waɗannan filayen su ne ake kira shopping complex a birnin Jimetan Yola a jihar Adamawa. To har yanzu tafiyar namu ya ɗauke mu, za mu je har Yola ta Kudu, wato Yola Town. Waɗanda suka sani yadda ake kira Yola Town. Mun kama hanya, yanzu mun iso wajen Target Junction, muna ƙoƙarin haurewa mu tafi cikin wato gari Yola. Yanzu muna tafiya dai, gashi nan wani mai mota kusa ya tare mana gaba. To yanzu mun iso wajen National Supply, mun fara ɗaukan hanyar National Supply muna tafiya dai, gashi nan yadda kuke kallo. To mun kama hanya, tafiya dai yayi tafiya, gashi nan mun kusa National Supply. Mun iso ofis na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa. Yanzu gashi nan mun iso wajen National Supply Sabro House. Ga waɗannan gidajen sama da kuke gani, yauwa, ga gidan sama na Sabro House kenan da ke a nan cikin garin Jimeta Yola, babban birnin jihar Adamawa kenan. To mun iso kusa da junction na Galbose, asibitin Galbose, mun kama hanya. To yanzu dai muna ƙoƙarin zuwa sabuwar flyover na police roundabout na da. To gashi muna tafiya, mun iso Atiku Abubakar wato Foundation. To gashi nan dai muna tafiya. To madalla, mun iso sabuwar flyover wanda al'umman jihar Adamawa musamman Yola ke alfahari da shi. Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ne ya samar da wannan gadan samar. Kamar yadda kuke gani, tafiya yayi tafiya, sai gangarawa muke yi a sabon flyover da aka samar a nan birnin Jimetan Yola, jihar Adamawa. To gashi nan dai mu sai taka mota muke ta yi muna gangarawa. Yauwa, mun kusa gangarawa, mun kusa mu sauka flyover. To mun sauka flyover, mun ɗan fara rage tafiya kamar yadda kuke gani. Mun kusa da makarantar nan na General Murtala Ramat Muhammad, wato a nan birnin Yola. To mun kama hanya, mun iso wajen Federal Secretariat Junction na Karewa, tafiya Karewa Masakare kenan. Gashi nan yadda kuke gani mun iso wajen. Yanzu muna wajen Muvish ne a cikin Jimeta, garin Jimeta Yola kenan, hanyar FCE gashi nan. Sai tafiya ba muke ta yi. To kamar dai in ba a manta ba, muna tafiya Yola Town ne inda muke ta tafiya. Yanzu mun kusa da FCE, FCE Yola kenan. Gashi nan motar namu sai tafiya yake ta yi. To ga FCE nan shine nake ƙoƙarin nuna muku, ga FCE Yola. Wancan ƙofa da kuke gani shine FCE Yola. To gashi nan dai muna ƙoƙari mun iso junction na AA Lawan a cikin garin Jimetan Yola. To yanzu haka dai mun kama hanya kusan da, to mun iso junction na AA Lawan. Don wannan wajen ana yawan samun cunkoso, kuma akwai jami'an nan da ke kula da kan hanya, wato traffic. Wannan traffic na ya shahara, kullum sai rawa.
A baya ma an taɓa karrama shi saboda irin wannan bajintan da yake nuna, kuma al'umma suna jinjina mishi ko da yaushe. To yanzu mun kusa 80 Unit Junction, gashi nan mun iso 80 Unit Junction. To nan ne ake bi a kama tafi har gidan gwamnatin jihar Adamawa, wannan junction da kuka gani. Ga waɗanda ba su taɓa zuwa Yola ba dai, muna ƙoƙarin nuna muku ne yadda birnin Jimetan Yola yake. Yanzu mun iso wajen mayanka, mun kama hanya kaɗan ya hana mu shiga Yola ta Kudu. Idan dai ba manta ba, mun yi ƙaramar hukumar Gire, Yola ta Arewa, yanzu mun kama hanyar Yola ta Kudu. Muna gangarawa, to mun iso wajen junction na kusa da tashan Sani a cikin ƙaramar hukumar Yola ta Kudu. To ni fa tafiyan namu ya iso, ya kusa Yola ta Kudu, gashi nan dai kuna ganin motoci. To mun zo roundabout shatale-tale mai ƙwarya, wanda a ko ina ana alfahari da wannan roundabout. Ye, mun shigo garin Yola. Yolan Baba Lamido. Gashi nan ga ƙwaryanmu na nono, wato inda ake samun a san cewa an shigo garin Fulani kenan. To ga wani jaɓɓama, to ba Hausa dai shine sannu da zuwa. Da Fulanci jaɓɓama shine sannu da zuwa. To gashi nan, ye, mun shiga birnin Yola. To gashi nan mun iso. To wannan ɗayan hanyar da ya haka tafiya fadar Lamido, nan kuma za mu bi Abuja Road ta wajen gidan Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. To dare ya yi, mun fara muna dawowa. Gashi nan yadda kuke kallo, wannan cikin dare ne fa birnin Yola. Cikin dare mun je kenan, muna dawowa kuma. Muna nuna muku cikin gari, mun nuna muku da rana lokacin da yamma yake, yanzu kuma ga da wannan dare. Yanzu nan dai muna kama hanyar dawowa daga Yola ne bayan da muka wuce Jaɓɓaman. To can da kuke ganin duhun nan, angon 80 Unit kenan. Nan ne masu kuɗi shahararru suke zama a Yola. Gashi can. To yanzu nan muna kan hanya ne na komawa cikin garin Jimeta daga Yola da muka fito. Yanzu haka muna tafiya. To yanzu mun iso junction da 80 Unit. Mun kama hanyar AA Lawan. To wannan drugs office kenan. To gashi nan dai mun iso kusa da AA Lawan. Muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, mun kusa da gate na FCE. To gashi nan dai mun iso wajen Tsoho Hotel, su ne a wancan gefe da Green City Hotel. To ga kuma FCE, shi ne ƙoƙarin nuna muku, ga wuta wutan da kuke ganin nan, babban gate na FCE Yola kenan. To gashi nan muna sake komawa nan wajen Sky Chrome. O wani wajen shaƙatawa ne shi ma Yola, ana ɗan zuwa dai a ɗan ci a sha. To muna ƙara tafiya, yanzu muna kan hanyar mun iso Federal Secretariat, mun kusa da wurin. Yauwa, to ga bakin gate na Federal Secretariat a gefe can. A nan muke kusa da Fastness Cinema. To muna ƙoƙari za mu hau kan shataletalen nan, ko in ce saman flyover, gadan sama da aka yi a tsohuwar shatale-tale na Police Runabout da ke cikin garin Jimetan Yola. To yanzu haka kun gani muna tafiya, muna tafiya. To madalla, yanzu za mu hau kan shataletalen mu sabuwa fil. In ba manta mun nuna muku shataletalen da wato gadan saman nan da rana lokacin da yamma ke yi. To yanzu kuma gashi da daddare, sai kun ga wuta. A gwamna Fintiri ya ma al'umma Adamawa ƙoƙari. Kuna gani, kuna gani. To gashi nan yanzu dai za a iya cewa Adamawa ma shiga jerin jihohi da ke da gadojin sama, ba kamar a baya ba. Mutane sun je ko Kaduna ko Abuja ko Kano, zo suna ta bada labari. To mun kusa tike wannan faifan bidiyo namu da muke nuna birnin Jimetan Yola. Yanzu mun kama hanya wajen asibitin Galbose, mun kusa wurin. To tafiyan namu dai zai da mu har zuwa wajen Target Junction, wanda kuma kusa da shopping complex za mu tike. To ina godiya da bibiya ko da yaushe.